Sirrin Matasa. Sirrin Matasa.
Masu kallon mu, barkanmu da sake da saduwa a cikin sabon shirin Sirrin Matasa. Sirrin Matasa da ke gayyato muku matasa don jin ra'ayoyinsu, wala maza wala mata. A yau dai muna da babban bako, wato Aliyu Musa, wanda aka yi wa lakabi da Na Gidan Shehi. Aliyu, sai kai sallama da masu kallon mu.
To, assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanmu da warhaka.
Yawa, to masu kallon mu, kun ji yadda Aliyu ya gabatar mana da kanshi. Yanzu za mu so ka ba mu ɗan takaitaccen tarihin ka kaɗan haka.
To, alhamdulillahi, kamar da dai na gabatar da sunana Aliyu Musa Ram, kuma wanda aka fi sani da Na Gidan Shehu. Ni haifaffen cikin garin Gwammaja ne, Kano kenan, Gwammaja. Sannan kuma na yi primary school ɗina a Tranchi Primary School, na zo na garzaya ɓangaren secondary school kenan. Na yi JSS ban shekara na kammala, sannan kuma na koma ɓangaren health na makarantar Unity College of Health Science and Technology certificate. To, da shi muke lallaɓa, sannan kuma muka duro wannan harka ta kamar entertainment kenan zan ce.
To Aliyu, kamar yadda ka so ka ɗan ba mu takaitaccen tarihin ka, mun ga kamar ka fara mamin da mawaƙa da sauransu. To me ya ja hankalinka ka fara wannan harkar?
To, alhamdulillah, abin da ya ja ra'ayina na fara wannan harka, gaskiya abin zan iya cewa ni dai tun ina ƙarami na nake da sha'awar wa'innan abubuwa. Ina sha'awar in ga ina yin ko acting ko miming haka, saboda idan na ga ma ana yi abin yakan burge ni. Na taso da son abun a raina. So a yanzu ne Allah ya cika min ƙudurina na gabatar kuma nake kan yi a yanzu.
To kamar yadda ka ce ka ƙudatar, ka san yanayi sha'ani na rayuwa.
Na'am.
Dole sai ka fuskanci wasu ƙalubale haka.
Gaskiya.
Amma kamar da me da me haka, kuma yanayin nasarori da sauransu.
Eh to, alhamdulillah, nasara kan an same ta. Kuma ƙalubale babu wanda ba zai ce ya bai fuskanci wani ƙalubale a duk wani abu da ya sa a gaba na nasara ko kuma na ci gaban shi ba ko ba haka ba. To amma ni alhamdulillahi ƙalubale na zo da sauƙi, zan iya cewa kawai a taƙaice dai kaɗan ne. Ɓangaren kamar misali duk abin da ya kasance zaka fara yi a farko, kafin jama'a su fahimce ka, dole za a ma kallon kamar aikin banza kake ko kawai shirme kake yi da irin wa'annan dai. Ba kowa ne zai fahimci cewa a'a, akwai wani talent a tattare da kai da kake son ka isar da sako gurin al'umma ba. Ba kowa ne ke fuskantar ka ta wannan ba. To zan iya cewa ta nan ne kawai zan ce na ɗan samu ƙalubale kafin mutane su fahimce ni akan abin da nake so ne kenan. Wannan shine.
To a yanzu na ga ka fara harka kana tsalle-tsalle da sauransu.
Na'am.
Eh, na ga bidiyon har kake cewa ni za ka fito kai farauta a ina.
Eh to, wannan gaskiya abin da ya ja ra'ayina na yi wannan, kawai na lura da yanayin acting ɗin waƙan ne. Kafin da na ji ta nake ganin to ya za a yi rehearsal ɗinta a bayyana abin da mawaƙin yake son ya bayyana wa mutane kenan. So abin da ya sa na yi wannan taƙarƙarewar kamar soja zai je gurin yaƙi, na gabatar da wannan abin kenan. Wannan shi ne.
To a yanzu ina so ka ba wa masu kallon mu, a yanzu kana wani aikin ne ko wata sana'ar ko wani abu?
Na'am. Eh to, alhamdulillah, ɓangaren dai sana'a, eh to, zan iya cewa dai kamar wannan abubuwan da nake shi nake sawa a gaba, saboda ina da tare da ogana DJ Santali Zurot, wanda yake gabatar da duk waɗansu bukukuwa da ake buƙata. To muna fita da shi ina entertainment. So baya ga haka kuma ban fa ajiye karatu na a gefe ba, ina ɗorawa a hankali a hankali kafin kuma mu ga ko me Allah zai yi da mu.
To masu kallon mu, kun ji yadda tattaunawa ta kasance tare da Aliyu Musa, wanda aka yi wa lakabi da Na Gidan Shehi. Yanzu za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo za mu ɗora.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar mahimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
Mai talla shi ke da riba.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma Zamantakewar Ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya, zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Aliyu, kamar a baya da ka ce ka fara wannan harka.
Na'am.
Yanzu a yanzu matakin da muke ciki, mutum nawa ne a ƙarƙashin ka ko kuma a saman ka?
Na'am. Eh to, ka san ita wannan harka dole kana da ubangida, kana da wanda zai iya tsaya ma. Eh to, gaskiya zan iya cewa bani da wani yaro a yanzu, tunda ni ma yaron ne, rena ta ake yi. Bani da yaro, rena ta ake, sai dai ubannin gida kamar su DJ Santali, Umar M Sharif, Yallaɓai Ali Nuhu da dukkan sauransu, kowanne ma ubangida na ne. Yawwa.
To, a yanzu ka ga halin da matasa suke ciki na rashin aikin yi ko wasu abubuwan, kai kuma hakan bai sa ka zauna ba ka ce sai gwamnati ta baka aiki, gashi ka ce ka yi karatu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne fa.
Baka ce sai gwamnati ta baka aikin yi ba ko wani abu, da ka so kai wani abun ne?
Eh, gaskiya dai kam ni a tun a da ni gaskiya a ra'ayina ban damu da wai sai na tsaya an mun ba. In dai zan iya yi kuma zan samu, to nakan ganin ƙoƙarin na jajirce, na tsaya na samu abin da nake so na samu. Ba na wai tsayawa ko sai gwamnati, saboda gwamnati akwai ayyuka a gabanta. Tsayawa in ce da gwamnati za ta yi mun, ba wai ba za ta yi mun ba ne, amma kamar akwai wahala ne, akwai wanda suka riga ni. To gaskiya ina kan tsayawa ne in yi abin da na ga zan samu ko zan yi kafin in ga na tsaya.
To, a yanzu kana da wata sana'a ce a ƙasa ko harkar nan da ka fara ta mame?
Eh to, harkar nan da na fara, sannan kuma karatu da nake, tun da gaba ɗayan ka kalle ni gaba ɗaya zan iya cewa kai girme ni, ko ba haka ba. Sai kuma harkar karatu da nake ɗan yi, kuma ina ɗan leƙawa asibiti haka, ina ɗan samun experience akan abubuwa da dama shine.
Yanzu karatun ba a ɗora ba ko an ajiye shi?
Eh to, ba zan iya cewa an ajiye shi ba, tunda da shi har yanzu nake zuwa asibitin da nake zuwa. Kuma shi karatu ba a gama shi, ka san sai ta Allah kuma ko?
To, amma kamar yadda ka gudanar mana da kanka, me yasa ka zaɓi waƙar Umar M. Sharif kamar ga su Hamisu Breaker, su Nura, su da sauransu dai ga su nan da yawa mawaƙan?
Eh, wannan gaskiya ne. A abin da yasa na zaɓi waƙoƙin shi ba wai ba su iya waƙoƙi ba ko kuma waƙoƙin su ba sa burge ni. A'a, gaskiya tun kafin wannan lokacin in fara waƙoƙin su suna nishaɗantar da ni, ina jin daɗin su, suna ƙayatar da ni kuma ina ƙaunar shi a raina.
To shine kawai bani dama na ga to gaskiya bara in fara bin hawa waƙoƙinsa, kuma sannan waƙoƙinsa suna bani sauƙin wajen gudanar da duk wani acting da nake da buƙata ko kuma wani saƙo da nake son buƙata isarwa. Tunda yanzu idan ka lura mutane abin da suka buƙata, kamar misali a waƙoƙinmu na Hausa, za ga ya danganci waƙoƙin soyayya. So shi kuma yana da ƙoƙari wajen gudanar da waƙoƙin soyayya irin wannan. To ni kuma nakan yi ƙoƙari in aikata su a zahiri, in yi su mutane su gani.
Iya na soyayyan yake yi ko yana haɗawa da?
Shine yana waƙoƙi dai haka har yabo ma, kuma ni ma na yi waƙan yabon shi dai, yayi yabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma yana waƙoƙi kala kala dai, babu wanda baya yi, amma ya fi ƙarfi wajen waƙoƙin soyayya ne.
To yanzu za mu so ka ɗan gudanar mana da yanayin yadda kake mamin ɗin, na ga har ka fito kana kamar yaƙi da waye da waye.
Eh to,
A ga su nan waƙoƙin ka ce ai da yawa.
To shikenan.
A ciki sai ka ɗan zaɓan mana ɗaya, sai ka ɗan rera wa masu kallon mu.
To laifina ne, na gane laifina ne, bar ni in ganki kar zuciyata ta ƙone, ki yafe min, yafe. Wannan shine. Ki daina kuka Hauwa Kulu, share hawaye, kin ji kulu, komai ya same ki kaddara ce, bayan da za a yi ki tsallake ta. To wannan kaɗan kenan daga cikin wanda zan iya ci.
Ka san sha'ani na jama'a, ya kake ji idan ka ga masoyanka ko in kai wani taro ko ka je biki ko dina ko suna ko wani abu?
Na'am. To alhamdulillahi, alhamdulillah, alhamdulillah. A koyaushe na ga masoya ina jin daɗi. Kuma masoya su ne abin ƙarfin gwiwata. Saboda ni gaskiyar magana ma idan na je guri na tattara mutane da yawa sosai, to a lokacin ma na fi jin ƙarfin, na fi jin confidence ɗin da zan aikatar da duk wani abu da nake so in yi. Gaskiya masoya na suna ƙara mun ƙaimi wajen gabatar da duk wani abu da nake so na yi.
Me shawararka da matasa wanda suke raina abin tun daga farko har zuwa yanzu?
Gaskiya ne,
Za ka ga mutum ya ce shi da ya tsaya ya yi wannan harkar ko aikin banza ne ko wasu abubuwan da sauransu.
gaskiya ne. Gaskiya dai a shawarar da zan bayar dai, duk wani matashi ɗan uwana ne, kada ka yarda ka raina duk wata baiwa ko kuma wani abu da kake ganin zai kawo ma cigaba. Kada ka yarda ka raina shi. Ko ta yaya ka jarraba ka gani, Allah na tare da kai kuma za ka samu sa'a. Kamar da ni ma na fara, babu wanda ya sani. Tunda nake ban ma taɓa tunanin zan taɓa ganin Umar M Sharif a idona ba. Ban taɓa tunanin zan ga 'yan Kannywood kamar yadda na gansu ko kuma za su wannan ɗina ba. Amma yanzu gashi alhamdulillah duk wata nasara na samu. Don haka ko yaya kake da wata baiwa ko kuma wani ƙoƙari naka da kake ganin zai cin maka, kada ka raina shi. Ka yi ƙoƙari ka aiwatar da shi. Wata rana sai labari, nasara na tare da kai. Tunda shi kansa Ubangiji ya ce tashi in taimake ka, insha Allah zai taimake mu in muka tashi.
Me saƙonka da masoyanka na ƙarshe?
Eh to alhamdulillahi, masoyana su ne abin alfahari na. Saƙona gare su, ina godiya, ina godiya, ina ganin addu'o'in da suke mani. Alhamdulillah, na gode. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci, Allah ya bar ƙauna. Na gode.
Eh, kai sallama da masu kallon mu tunda yanayin lokaci ya harare ma.
To masu kallon mu, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sirrin Matasa.
Masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen Sirrin Matasa, Sirrin Matasa da ke ilmantarwa ya faɗakar, wani lokacin ma har ya nishaɗantar. To yau dai babban baƙonmu yanayin lokaci ya harare mu, Aliyu Musa, wanda aka yi wa lakabi da na gidan shehi. To duka duka dai a nan muka kawo ƙarshen shirin. A madadin shugaban gidan nan Abubakar Murtala Ibrahim, a madadin mai gabatarwa Ahmad Aison Buhari, sunana Ahmad Murtala Ibrahim nake cewa mu haɗu da ku a wani satin.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar mahimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan Mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
Mai talla shi ke da riba.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zo muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma Zamantakewar Ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya, zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.